الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين, وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Ubangiji maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana ya kuma ba mu ikon zama a wannan muhalli mai albarka domin ci gaba da sauraron shirya daga littafin Allah tabaraka ta'ala, inda har yau dai muke cikin tafsirin Suratun Nisa'i. Za mu tashi aya ta 114 a cikin wannan sura mai albarka. A satin da ya gabata, ayar da muka kwana a kanta, Ubangiji ta'ala yana cewa walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu, ba daban falalar Allah da rahamarsa ba gare ka ya sallallahu alaika wa sallam, lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka. Da wasu jama'a daga cikin waɗannan munafikai waɗanda suka zo suka yi ƙoƙarin ɓoye gaskiya ta laifin ɗan uwansu, suka kuma jingina wa wanda bai yi laifi ba laifi, shine wannan bai hude, to da sun yi nufin su afkar da kai cikin yin wani abu a hukunci wanda daga baya za a nemi a gyara shi. Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce wa ma yudilluna illa anfusihim ko illa anfusahum, babu wanda suke kuskurantarwa ko suke ƙoƙarin jefa shi a cikin kuskure sai kawunansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama kiyayayye ne daga kuskure da kiyayewar Allah tabaraka ta'ala. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce wa ma yadurrunaka min shay, babu wani abu da za su yi su cutar da kai. Wannan min din mufassiru ya ce za'ida ce, idda al'allamatu Suyuti a cikin al'itqan fi ulumil Qur'an ya kawo maganganun da yawa daga cikin malamai akan a cikin Alqur'ani ba wani abu shay'un za'idu, babu wani abu wanda za a ce wai ƙari ne a cikin Alqur'ani wanda ba shi da wata ma'ana wadda ake neman a san ma'anarta. Wato min ɗin sai zama a kallon wasu ba za su iya cutar da kai daga wani abu da za su iya shirya maka ba ya sallallahu alaihi wasallama. Wa anzalallahu alayka alkitaba, a halin cewa Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da littafi gare ka, wal hikmata, da kuma hikima, shine waɗannan ilmai da Allah ya ajiye kirjinka na bayanin abin da alƙur'anin wato ya kunsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a wasu gurare da dama, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ya saukar da wannan azzikir shine alqur'ani gare ka ya sallallahu alaihi wasallam dan ka bayyana wa mutane abin da aka saukar gare su. Bayan abin da alqur'ani ya kunsa, to akwai kuma bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka nan an ce maka mahiyal hikmatu huna ma fi min al-ahkam, abin da yake cikin Qur'anin na daga hukunce hukunce, to da mai manzon Allah yi bayanin su, kaga da hadisan sa ne. To Qur'ani ma yana ce mana babu yanda za a yi a fahimci alqur'anin nan babu sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai taba yiwa ba. Wanda suke ganin yan Qur'ani zalla ko Qur'ani ya ishe mu, wannan aqida ce da magabata tun da aka fara duniya ba santa ba. Babu ran da aka ce, na ga wata shubuha kwanan nan da wani daga cikinsu yake jefa wa musulmi, wai ai abun kunya ne yanzu mutane su ce wai dan me za a ce alqur'ani ya ishe mu, wai saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu a lokacin da manzo Allah sallama ya rashin lafiya ranar Alhamis, manzo Allah ya ce a kawo abun rubutu yayi rubutu. To sai a lokacin Sayyidina Umar ya tausaya ya ga halin da manzo Allah sallama yake ciki, sai ya ce da sahabbai, Ai ni ina ganin ba an sai an ka abu rubutun nan ba. Ƙur'ani ya ishe mu. Wannan ƙur'ani da muke da shi, duk abin da Allah ya saukar na daga hukunce-hukunce suna cikin wannan alƙur'ani. Da haka ba a kawo wannan abun rubutu an yi ba, har manzo Allah ya kwana Juma'a, Asabar, Lahadi, ranar Litinin Allah ya karɓe shi. To shi wannan mutumi sai yake jefa wa duniya shubuha, wai dan menene za a yi challenge ɗin ƴan ƙur'aniyun yanzu da suka bayyana suke cewa ƙur'ani zalla, ƙur'ani ya ishe mu, ba wata magana hadisin manzon Allah, a rufe babun hadisan manzon Allah. Kaga wannan hadarin da yake cikin wannan magana ya isa. Yanzu shi wannan mutumin da ya faɗi wannan shubuhar ya manta Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana da hadisai a littattafan sunna ko ba shi da su? Ina da hadisai. Yanzu ko ƙananan yaran mu aka ɗauko yanzu aka ce waye rawaito hadisin farko, za su ce an amirul mu'minina Abi Hafsin Umar bin al-Khattab. Kaga ko a nan ya kunyata, saboda dama duk irin waɗannan batattun hanyoyin idan aka jefa ka a ciki za ga da wuri Allah zai buɗe ma basira ka gane kuskuren da suke ciki. Kuma hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, idan mutum wani rikici yake da shi da su, ya koma ya koya a gaban malami. Ai shi ba wani ilimi da mutum zai burinkinta. Yanzu nan muna magana da Alaji, yanzu littattafan yan chemistry in ka ɗauko, don ka yi wani turancinka ka je ka karanta girama, ko profesa ka zama na girama, ba za ka iya ɗaukar littattafan ko lauyoyi ko ɗan chemistry ka ce za ka ɗau littafin su karanta ba. Sai turancin ba iri ɗaya ba ne, ma'anar da yake bayarwa ba iri ɗaya ba ce. To ya za a ce yanzu kawai dan kai baka gane abu ba, ka karanta hadisi, kana ganin kai a gargajiyar garinku in aka ce haka abun ba daidai ba ne, kawai sai ya zama a cikin Larabawa ma ba daidai ba ne. Na haka tun da kai baka gane ba, a rufe babun hadisai kawai a daina amfani da su. Gashi Allah yana gaya mana wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Me al hikmata? Su ne hadisan da manzo Allah yake faɗa, kuma Qur'anin ne yake faɗa gashi. Ko kowace hikima ce Allah ya sauko da Annabi sallama. Qur'ani dai alkitab duka an yi ijma'i, wannan ba mufassirin da ya fassara wani littafi da nan ba Qur'ani ba. To me alhikmatu? Ita ma Allah ne ya ce ya saukar da ita. Shi yasa ake ce da hadisin ma alwahyu sani, wahayi na biyu. Kuma in aka duba za a ga abubuwan da su suke fakewa da su na cewa ga wani hadisi, ai hadisin nan yana ɗauke da wani abu wanda ya saba wa Alƙur'ani. Wanda duk suke faɗa haka ba su kai wani matsayi a ilimi wanda duniya za ta sallama musu ta yadda da su ba, saboda su dai ba Larabawa ba ne, ba su kuma san harshen Larabci ba. Larabcin nan yanzu ko Turanci, duk wanda ya girama ya san akwai wani fanni da ake ce masa literature. Yanzu wanda kawai ya je ya kware a girama zai iya ɗaukar literature ya kutsa mata. Yanzu aka baka waƙa ta Turanci aka ce ka yi bayaninta, ba za ka iya bayaninta ba. Don haka dole ne, to shukran barakallah, dole ne sai ka san menene madalul na alfas, sannan ka san ma'ani nasu. Wallahi mutane masu bin social media, musamman arammomi da muke tare da su yanzu, suna nan za ka ga wayoyinsu sun cika su da wannan shi wannan mutumin wanda yake ta wannan da'awar ta Qur'ani zalla, a daina magana hadisan manzon Allah. Kuma ya gani ake yi wai wannan abun wai kamar wani burgewa ne, ana so a ɓata wasu rai. Ya za addini iginu da hadisan manzon Allah kuma wani ya zo ya ce duk ai watsi da su, kawai mu kuma mu dinga jin wai ai watsi da su din? Annan babban kuskure ne.
Ai na ga an masa
Eh,
nuno shi yana sallah.
na'am.
Ko ya nuna masa.
Wallahi tunda dai ba za ka iya haɗa sallan nan cif a Alƙur'ani ba.
Ya yi ruku haka. Ya ci to ya gaya masa wannan.
To idan ma ya fake da ayar ka umma arraki'ina, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, to ina aka faɗi ɗagowa? Tunda cewa aka yi ruku'un da ya Alƙur'ani kuma ba a faɗi ɗagowa ba, ai da kai ruku'un da sai ka zarce sujjada. Ka gani? To wallahi ɗan uwa, mu sa wa ranmu cewa addinin nan yana buƙatar taimakawar mu ta ina shine ta tsaya mu fahimce shi, saboda ƴan baya su ne abin tausayi. Wayannan ƙananan yaran da suke tasowa, mu yanzu dukkanin alhamdulillah Yanzu kai ba wani mai wayo da zai zo ya zauna kawai ya maka daɗin baki ya ce ka je duka ƙona littattafan hadisi da suke ɗakinka, ba wanda zai ma wannan daɗin bakin. Amma waɗannan yaran da suke tasowa yanzu su ne abin tausayi, su ne abin tausayi. Allah ya kiyaye mana aƙidanmu, Allah ya kiyaye mana imanin. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ubangiji ta'ala ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sanar da kai abin da baka kasance ka sani ba min al-ahkami wal ghaibi, na daga hukunce hukunce da kuma gaibu, fakakken abu wanda zai faru sai Allah ya sanar da kai zai faru, kuma ka yi bayanin sa ya faru yanda yake. Duka wannan da ijma'in malamai, Allah ya sanar da manzon Allah hukunce hukunce, daga shi ake karɓar su. Sannan ya sanar da shi abin da ba wani wanda ya sani sai shi. Wa kana fadlullahi alayka azima, falalar Allah gare ka ta kasance mai girma ce ya sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce ayar da ba mu karkare karatu akan ta ba satin da ya gabata, kuma wannan shine muhimmin karatun da na ce in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi, domin mu gane hadisan manzon Allah Qur'ani ya tabbatar da su. Allah ya gaya mana a wasu ayoyin, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseeran. To ta ina za mu samu uswa hasana daga manzo Allah sallama in ba ta cikin hadisan sa ba? Sannan Ubangiji ya gaya mana, wa ma atakumur rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzo ya zo muku da shi to ku riƙe shi. Kaga wannan umarni ne da a kama hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun kuma da aka hane ku to ku hannu. Sannan Ubangiji yana gaya mana, man yuti'ir rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah cikin hadisan nan nasa da bayanan da yake yi, to haƙiƙa ya bi Allah. Ya za a wani ya zo ya dinga kururuwa yana cewa a bar hadisan manzon Allah, wai ma sunan al-Imam al-Bukhari maƙaryaci, wai a ɗauko Sahih Bukhari a dinga masa izgili, ana wai wannan kundin ƙaryar, wai miƙo mana kundin ƙarya. Wallahi daga ran da kai da abin da yake faɗa ka kafirta. Sai Sahih Bukhari duka al'umma sun yi ijma'i maganganun manzon Allah ne a ciki. Duka al'umman musulmi ƙa'ibatan babu waɗanda ba su yadda da waɗannan hadisan ba sai masu gurɓatacciyar aƙida a musulunci. Haka matasa mu kula, musamman wayoyi da suke hannun mutane, mata da maza, kowa yana cikin gida zai latsa iga mutum kawai na jawabi. To a cikin jawabi akwai wani irin sihiri, in kana saurara su sai su sa ma shubuha, su je su haifan maka da dafi a zuciyarka. In baka da malami, makarantar da kake zuwa a ɗaure ma wannan, kawai sai ka fara yadda da maganganunsu, sai ka fara yadda. Wata ran shi kenan sai a waye gari sai ka je ka ɗauko arba'unan nawawunka ka ƙona, ka ƙona riyadu salihinanka, ka ƙona bulugul maraminka, sai a tafi Bukhari, Muslim, Abi Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, Musnad, Muwadda, da a ƙona su, ka ce Qur'ani ya ishe mu. To Qur'anin nan waye zai maka bayanin sa? Waye zai ma bayani? Dan aka zo ana bayanin ayar Qur'ani aka ce maka manzon Allah sallama ya ce, to sai ka tara hankali, saboda dama Qur'anin sa ne shi aka saukarwa, shi zai bayanin me Allah yake nufi da wannan ayoyi. Don baka samu wannan, an ce maka wa fi tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. To a ayoyi da yawa ba wani Qur'ani da ya fassara su, su kadai ne, ba su da wani ƙarin bayani a cikin Qur'ani, sai a hadisan manzon Allah sallama zaka samu. Misali dai mafi girma shine bayanin sallah. Duk ayar da ka karanta wa aqimus salata wa atuz zaka, wanzu atuz zakata, tafsilin zakka waye shi? Qur'ani ne yayi? Ba za ka sami in ka mallaki raƙumi biyar zaka ba da akuya ɗaya, in ka mallaki raƙumi kaza zaka koma raƙumi ɗan shekara kaza. Duk waye wannan bayanin? Hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ga da aka kai su bango, sai suka koma suna ai ba duka hadisan suke watsi da su ba. Bayan fa karatuttukan su na baya cewa suka yi gaba ɗaya Qur'ani kawai zalla. To amma yanzu ai akwai wanda ake tsitsincewa a ce ba a yadda da su ba. Allah ya kyauta. Ubangiji ta'ala ya ce la khaira fi kathirin min najwahum. Su mutane babu alkhairi cikin da yawa daga ganawarsu. Najwa wato attanaji, wato shine ku haɗu ku dinga tattaunawa. Allah da kansa ya ce da yawa tattaunawar da, wato aya ta 114 a cikin suratul nisa'i, tattaunawar da muke yi da yawa Allah ya ce babu alkhairi a cikinta, amma sai aka yi istisna'i, aka yi togaciya, aka ce illa, sai dai man amara bi sadaqati, Da kuka zauna kuna ganawar, sai aka samu umarni da sadaka a cikin wannan tattaunawar, au ma'arufin, ko wani aikin alkhairi. Aboki da aboki suka zauna suna tattaunawa, ai kuwa ina ganin ka dinga yin abu kaza, ina gaya masa ayyukan alkhairi, to Allah ya ce wannan shine alkhairi. Ko ya masa umarni ya sadaka da wani ɓangare na dukiyarsa dan ya aika da ita lahira, idan ya koma ga Allah itarar da ita. Illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas, ko ya zama sasanci ne tsakanin mutane, gyara aka kawo tsakanin mutane. Wa man yaf'al zalika, Allah ya ce kaga wanda ya aikata wannan abubuwan guda uku, umarni da sadaka, umarni da aikin alkhairi, sasanta tsakanin mutane, in dai yayi ibtigha'a mardatillah, dan neman yarda Allah, to fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce da sannu za mu bashi lada mai girman gaske. Shi yasa wannan wato kamar ɗauraya ce da aka yi kan abin da ya faru a baya na wannan ganawa da waɗannan munafikai suka yi da daddare, wanda muka karanta satin da ya wuce. Suka yi shawara cewa abin da za mu gaya manzon Allah salama kawai mu ce masa ai ba ɗan uwanmu ne wannan satar ba, mu ce ba Yahude ne ya satar. Wannan abin da suka faɗa, suka shirya maganganun ƙarya, suka zo suka gaya Annabi sallama. Kuma ana zuwa gidan Yahudan sai aka samu wannan silken, sai ga Jibril ya zo da wa'annan ayoyi. To shine a nan Allah yake cewa da yawa mutane in sun haɗu suna tattaunawa, to ba alkhairi suke tattaunawa ba. In kaga sun tattauna alkhairi, sai in a cikin ganawar tasu akwai umarni da sadaka ko wani aikin alkhairi ko kuma sulhu tsakanin mutane da daidaito tsakaninsu. Ubangiji ya ce duk wanda ya aikata haka, da sannu za mu bashi lada mai girma. Sai Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula, kaga duk wanda ya saba wa manzo, yushaqiqir rasula ay yukhalifur rasula kenan. Wato a nan ashiqaq bi ma'ana at-takhaluf, shine saɓani, sabawa. Duk wanda ya saba wa manzo min ba'di ma tabayyana lawul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, zahara lawul haqqu bil mu'jizat, mu'jizoji sun bayyana gare shi cewa wannan shine manzon da Allah ya aiko, ko kuma in bayan tafiyar manzon ne hujjoji sun tabbata waɗannan hadisan maganganun manzon Allah ne, amma sai mutum ya watsi da su, ya ƙi yin aiki da su, ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi ƙarara, ya tabbata wannan abun saƙo ne daga manzon Allah. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi wani tafarkin mu'minai. Mu'minai duka suna kan tafiya kan aiki da hadisai, kai tsalle kace ba za ka yi aiki da shi ba. Kaga wa yattabi ghayra sabilil mu'minina kenan. To sai Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, za mu bashi da abin da ya zaba, za mu jibinta masa abin da ya jibinta, abin da ya zaba za mu bashi da shi. Naj'alu waliyan lima tawallahu min ad-dalal, za mu bashi ya zama mai riko, tsantsan riko da abin da ya jibinta na daga bata ɗin nan. Bi an nakali bainahu wa bainahu fid dunya, Allah ya ce za mu bashi tsakaninsa da wannan batan a duniya. Ita jin daɗin wannan harkar tana kawo masa kuɗaɗe, yana fantamawa, yana jin daɗi. Allah ya ce za mu bashi da wannan batan, ba dai shiriya ta bayyana gare shi yayi watsi da ita ba, to za mu bashi da wannan. Sai Allah ta'ala ya ce wa nuslihi jahannama, kuma in ya dawo lahira za mu shigar da shi wutar jahannama. In ya koma lahira, wato nudkilu fil akhirati jahannama, zai ƙone a cikin ta, wasa'at masira, jahannama ta munana makoma. Duk wanda makomarsa ta zama ita ce jahannama, to lalle makoma ta munana gare shi, Allah ya kiyaye. Wannan aya 'yan uwa, malamai suna kafa hujja da ita akan hujjiyatul ijma'. Idan aka ce maka menene hujja addini, zaka ce kitabullahi, nabi sunnatur rasuli. To na uku da zaka kawo shine al-ijma'. In dai al'ummar musulmi suka yi ijma'i akan wani abu, suka yadda cewa addini ne, saboda manzo Allah ya ce la tajtami ummati ala dalali, al'umma ta ba za ta taba haɗuwa akan bata ba. Da haka kunzumin musulmi abin da suke kai shine addinin musulunci. Kawai wa'ansu yan saɓane saɓane ne ake samu akan furu'a, kamar abin da na sha faɗa a wannan kujera a wannan masallacin. Abin da ake samu na saɓane saɓane duka za ka ga a babun mustahabbi ne. Yawanci babi ne wanda ba asali ba ne, Ba furu'a bace wadda take wajibi. Duka zaka ga alƙiblan mu ɗaya, Allah mu ɗaya, manzon mu ɗaya, alƙur'anin mu ɗaya, inda muke zuwa mu aikin haji guri guda ne, watan mu da muke azumta wata ne guda ɗaya. Da haka wannan shi ya haɗa mu asali kenan. Muna da aƙida akan sahabban manzon Allah cewa kulluhum udul, gaba ɗayan su adalai ne, ba mu da wani kafirtawa a cikin wani daga sahabban manzon Allah. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a, wanda tun farkon musulunci akan ta aka tawo. To sai kawai wasu fahimce fahimci, wannan ya dan fahimci, to shi ya fahimci aya kaza za ta iya bashi dama yayi abu kaza, sai wannan ya ce kai ni gaskiya ba zan ba. Wanda kuma tun zamanin manzo Allah yana yin wafati, yana daga cikin sabanan da aka samu lokacin da Sayyidina Umar dan Khattab ya zo ya ce da Sayyidina Umar, bayan an gama yaƙin Yamama, yaƙin da aka kashe Musailamatul Kazzab, an kashe Qurra'u, an ce sama da 70, a wata ruwaya ma fiye da haka. Sayyidina Umar ya zo ya ce ya khalifatu Rasulullahi, ni ina ganin Qur'anin nan mu samu takardu mu rubuce shi ya zama yana takardu. Ice wa ni ba zan yi aikin da manzon Allah bai ba wallahi. Yace alkhairi ne ya khalifatu Rasulullahi, yaran mu da suke tasowa in mahaddata suka tsare babu littafin nan a rubuce za a samu matsala. Yace ni fa ba zan aikin da manzon Allah bai ba. Sai da na Umar ya tafi gida ya dinga roƙon Allah, ya ce Allah ka san alkhairi nake nufi da wannan aikin, ka buɗa zuciya Abubakar ya fahimci wannan. Wallahi sai ku Allah ya amsa. Yana zuwa washe gari an yi sallah asuba sai ya kira sai na Umar ya ce wa kake ganin zai mana aikin nan? Ya ce alhamdulillah. Sai ya ce Ubay bin Ka'ab shine aran ma tun a zamanin manzo Allah sallama manzo Allah yake shugabantar da shi. Aka sa shi ya tattara Qur'anin nan aka haɗe shi a guri guda. To ba a yi shi an yi masa wannan lajat ɗin ba sai zamanin Sina Usman. Bayan ya koma hannun Sina Umar yayi wafati, Sayyidina Usman ya karɓa. To a lokacinsa sai aka samu bakin shigowa musulunci. To sahabbai su kuma da shauran tabi'ai sai suke karantar da Qur'anin nan da ƙira'o'i mabambanta. Sai wannan ya karanta Qur'ani da lahaja kaza, wannan sai Sayyidina Usman ya ce to mu haɗu mu haɗe wannan Qur'anin ya zama a lahaja guda. Aka kawo shawarwari aka haɗe, ya ce in an yi saɓani a mai da shi kan lahajar Quraishi, tunda manzo Allah ba Quraishi ne kuma da yaran Qurayshawa ya sauka. Shine wannan mushafi Usmani da yake hannunmu. Bayan an yi shi aka karkasa shi, aka kai, aka yi kwafi ɗaya, aka kai Maka, aka kai Sham, aka kai Misra, aka kai ƙasashe kusan mushafi shida aka yi. To ragowar kuma sai ya ce duk a haɗa su aka yi rami ƙato, duk aka zuba, da wani wanda ya rubuta Ƙur'ani da tafsiri, da wanda ya haɗa da hadisai, da koma wani irin Ƙur'ani ne, aka zuba su a ramin nan aka ƙone aka mai da ƙasa aka rufe. Ya zama wannan Ƙur'anin shine Ƙur'anin da ake amfani da shi. Domin Allah shahid ana tun a wancan lokacin sahabi ya kawo shawara a yi abu kaza, babu shi a zamanin Annabi sallama, amma wani sahabin ya ce ba za a yi ba saboda Annabi bai ba, amma alkhairi ne. To tun daga nan a furu'a ake samun irin wannan tattaunawa din, kuma har suka gama yayin su sahabbai suka tafi, babu wasali akan Qur'anin nan, babu dige-dige. Sai daga baya duk aka yi. To wani yana iya fahimtar a iya yin abu kaza saboda dalili kaza. Akwai abubuwan da ake cewa al-masalihul mursala, wanda suka karatun usul fiqi mai zurfi sun san abin da ake nufi da al-masalihul mursala. Wasu kamar cikin masallacin nan, fankokin nan, kaga duk ababun masalihul mursala ne. Ya halatta a sa fanka a masallaci don mu ji daɗi, mu yi karatu cikin kwanciyar hankali, mu yi ibada cikin kwanciyar hankali. Sa kafet a masallaci, kujeran nan da nake kai, ba wani sahabi ko tabi'in da ya taɓa yin karatun hadisi ko ya tafsirin alkur'ani akan kujera ko ya sa amsa kuwa. Amma masalihul mursala ne. Yanzu wani yana ɗakinsa ko tana gidanta tana ji wannan tafsirin da ake yi. Don ka ce ba za a yi ba saboda babu a zamanin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka taƙaice alherin ya zama na bai kai inda za shi ba. To akwai babun masalul mursala, a wannan babun sai ka ga akwai fahimce fahimce masu faɗi a nan. To idan muka fahimci wannan zai ba mu kwanciyar hankali da zamantakewa kyakkyawa tsakaninmu da 'yan uwanmu musulmi. Dan wane yana da fahimta iri kaza, kai kana da fahimta iri kaza, sai ku yi saɓani mai daɗi, kowa ya je abin da ya gane. Amma kafirta juna, fasikantar da juna, bid'antar da juna, zagin juna, hatta kai da cin mutuncin malaman juna, wannan ba abu ne mai kyau ba. Kwata-kwata wannan mutunci ma bai gayyato shi ba, ballantana ilimi.
Mutunci mai kyau ba yanda za a yadda da irin wannan ɗabi'a ɗin. Mutum yana zaune a masallaci, gurin da ake karatun Qur'ani, ake tafsirin Qur'ani, ake karanta hadisan manzo Allah, amma ya zagi, ya ci mutuncin wani. Wannan duka mutunci bai gayyaci wannan ba, ballantana ilimi. To shi sa da Allah ƴan uwanmu da suke harkar wa'azi da koyarwa, musamman islamiyu, mu dinga sawa matasa masu tasowa irin wannan fahimtar. Dan kun ga wani ya saba da ku a fahimta, to ba dama ce ta zagi da cin mutunci da kafarta juna ba. Sabani akwai shi addini, iktilafi ne babu, da at-tafarruq kai. At-tafarruq rarraba ita ce ba a so. Ku haɗu, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Amma ta sai ce wala yazaluna muktalifi, ba za su gushe ba suna sabawa, saboda Allah haka yi dan adam, ina da bambancin tunani da bambancin ra'ayi. Dole ni in fahimta iri kaza, kai kai taka, amma kan mu rarraba. Mu haɗu mu sallah gu ɗaya, mi azumi tare, mu je haji tare, mi umara tare, mu karanta Qur'ani tare, mu fassara Qur'ani tare, amma fahimtar mu ta furu'a sai in ce to ni gaskiya ban fahimci za a yi kaza ba, kai ka fahimta, to je ka kai, Allah ya ba da sa'a. Wannan shine ya kamata. To wannan ijma'i din hujja ne. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzo, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ga hanya ta daidai, manzo Allah sallama shine dan aiken Allah, shi Allah ya aiko, kuma waɗannan maganganunsa ne, umarninsa ne, sai kai watsi da su. To Allah ta'ala ya ce duk wanda ya haka, nuwallihi ma tawalla wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, in yabi wani tafarkin mu'minai, mu'minai suna bin manzo Allah sallama, kai kace kai ba za ka bi shi ba, to Allah ya ce za mu bar shi da abin da ya zaba. Kuma in ya zo lahira, wa nuslihi jahannama wa sa'at masira, za mu shigar da shi jahannama ta munana makoma. Sai wannan sura ta kuma maimaita mana ayar da muka karanta a baya a cikin suratul nisa, aya ta 48. Ubangiji yana cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Haƙiƙa Allah baya gafartawa an yushraka bihi, in aka yi shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika, amma abin da bai kai haka ba Allah yana gafartawa shi kuma liman yasha'u, ga wanda Allah ya so. Wa man yushrik billahi, wanda ya shirka da Allah, a waccan sai ta ce faqad iftara isman azima, ya kirkiran wa kansa wani zunubi wanda yake mai girma. A nan kuma sai aka ce faqad dalla dalalan ba'ida, ya bata bata mai nisa daga shari'a. Allah duka ya kare mu. Haka kaga a karatunmu na alkaba'ir ai mun karanta wato shirkan nan da wa'annan ayoyin da ire-irensu da hadisai masu tarin yawa da muka karanta a cikin wannan littafi na alkaba'ir, wanda ya ishe mu tsoratarwa mutuƙa a ce mutum ya wayi gari ya jefa kansa a cikin shirka. Allah ya kiyaye. Shi yasa dukkanin wata mu'amala da za ta zo maka ta harka ce ta bin malamai wajen neman addu'a ko neman taimako, to ka dinga yin taka tsantsan. Duk abin da aka kawo maka aka ce ayi, ka samu wani malami mai tsoron Allah ka je ka gaya masa, an ce min in yi kaza, in yi abu kaza, ana ganin ya dace da shari'a? Eh, ya dace. Bai dace ba, saboda yin haka akwai shirka a ciki, akwai bauta wani Allah, akwai bin aljanu ko dodanni ko shedanu ko bin wani abu wanda ma anzalallahu bi min sultan, Allah bai saukar da wata hujja da mutum zai yi wannan ba, to mutum sai ya kiyaye, saboda in ba haka mutum zai je asarar imaninsa. Allah ya kiyaye mu. Alaikum salam.
Wani bayani da na gaya ta yawa a social media.
To, na'am.
Wani mutum zai iya yin asuba, a zahar, la'asar, magariba, isha, duk lokaci ɗaya ya tashi da harkokinsa.
To shi wanda ya faɗa ya kawo aya ko hadisi?
Kawai ga shi nan ma ya gani kawai.
To, na'am. Ya sha Allah, abokin nan naka na Saudiya. Masha Allah, kaifal hal? Shukran ya shaykh, jazakumullahu khair. Wa kaifa zuruf? Amin ya rabbal alamin. ما شاء الله, سنلتقي إن شاء الله، سنزوركم عن قريبا إن شاء الله، ناتي إن شاء الله.
بعون الله نسأل الله أن يرزقنا زيارة هذا الحرم المبارك إن شاء الله، إن شاء الله، بعون الله. شكرا، جزاكم الله خيرا على الزيارة، ما شاء الله، شكرا. هذا لا هذا لا. Wani abokin Alhaji ne da Alhaji yake tura masa karatuttukan mu a Saudiya, to shi ne yanzu muka yi tisali da shi ƙwarai, masha Allah. To an gani ko? To wannan babu wani dalili a littafin Allah ko a sunnan manzan Allah ko a ijma'in malamai, babu wani uzuri, ba hanzari. Ga nassun Qur'ani yana cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wajibi ne wanda Allah ya sa masa lokaci. Lokacin da muka zo muke yin bayani akan salatul khawfi da jam'u suri, wanda matafiyi aka halatta masa ko mara lafiyar da yake tunanin zai iya suma, in lokacin azuri yayi zai iya suma ya kai har lokacin la'asar ya wuce bai farfado ba, aka ce maza ya azur da la'asar ɗinsa. Wannan ashabul a'zar ne. Amma kawai yanzu saboda neman trending da neman followers, mutane suna nan suna ta saban Allah kawai saboda shafukan su ai ca akai a dinga ba su kuɗi a TikTok ko a dinga ba su kuɗi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, al'ummar mu fa ta kai lalacewar da yanzu sun yadda su saba wa Allah, si saban Allah ƙarar su sun san saban Allah ne kawai, in dai za a kalle su da yawa su kai matakin da Facebook za su biya su kuɗi. Monetization ake ce masa ko monetization. Wani ɗan uwa na taɓa tambaye sa wai me ya jawo ake ta waɗannan masifin ne, sai wayan min da kai ya ce ai malam kuɗi ake samu. A yanzu idan aka yi ca ana kallon kaɗin nan kai saɓan Allah aka yi maka rubdugu, to yanzu nan za ka ga, yanzu ba muna yin karatu ba, za ka ga kafin mu tashi za ka ga mutum 400, 500, kafin sati ka ga mutum 1000 ne suka bi karatunmu. To da saɓan Allah kake sai a ga mutum miliyan 1. Yace mun to wannan mutum miliyan 1 sai ga an samu kuɗi, wata ran sai a ce ka turo account number, sai a biya ka da dala, sai ka ganka ka sai mota, sai ka sai riga, sai ka na ce wato yanzu ƙeƙashewar zuciyar musulmi ta kai bushewar da yanzu zai iya yin saɓon Allah, duniya kuma ta san saɓon Allah yake yi, kuma kawai dan ya samu kuɗi. Aka ce mun wallahi ta kai. Na ce to fanta zuwa sa'ata, kowa ya saurari alkiyama, wallahi gab take da ƙofar gidajenmu. In dai an kai wannan matakin, to yanzu ga wani ya fito yana cewa za ka iya yin sallah a zuwar la'asar, magariba, isha, duk ka haɗe, ka tashi kai tafiyar ka harkokin ka shike. Tun da kake baka taɓa jin wani mai hankali ya faɗa haka ba ma bari malami. Amma yau ga 'yan social media sun faɗa. Akwai? Eh. Eh. Now. Gaba ɗaya. Subhanallah. Ƙwarai kuwa laifi ne babba. Ƙwarai. Gaskiya ne. Eh. Yawa. To haka ya kamata. Duk wanda ya ga irin wannan kai ya shiru. Kaga mutum yana yi kai masa nasiya. Ai lokacin da muka karanta wato udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Duk wanda ka gani akan bata karara, kowa ya san bata ne. Yanzu kamar ita wannan, ya za ka zo kawai in kai asuba kai ta hada hada bala ka koma azhar al'asar magariba isha ba sai ka zo za ka kwanta. Ai kuskure ne. To yanzu kuma ga wani ma ya bayyana shi a yi su gaba ɗaya kafin lokacin su yanzu. Duk wanda ya rayu haka baya sallah. In ma ya ji halaccin hakan to ya kafirta gaba ɗaya, ya yi ridda ya ba musulunci. Wallahi ɗan uwa, haɗarin wannan zamanin ya kai inda duk ba a zato. Kuma kun ga wannan akwai al'umurul ijabiyat was salbiyat a cikin wannan harkokin na social media. Wato salbiyat ɗin sun fi yawa. Mafi munin abin da laka samu, baka zuwa makaranta, baka da wani majalisi na karatu da kake zuwa, baka san wani littafi, kawai sai dai ka dogara da wanda ake nunowa a waya kawai shikenan. Bayani na ilimi ne ba na ilimi ba ne, shi kansa mutumin baka ma san waye ba. Ta wani tantirin fajiri ne fa, Duk ɗan unguwarsa sun san fajiri ne, amma sai ya shiga ɗaki kawai ya sa kyamara, sai ya je ya ɗan rubuto wasu abubuwan, tunda yanzu ga AI nan, kana tambayar sa abu kaza zai gaya ma. Una su irin waɗannan mutane masu shirka ba wanda suke bautawa, saboda yad'una a nan ayya abudul mushrikuna, ba abin da mushrikai suke bautawa min dunihi, wanda yake koma bayan Allah, ma'ana ghairihi kenan, wanda yake ba Allah ba, illa inafan, sai waɗanda suke mata ne, mata kawai suke bautawa, saboda abin da suka faɗa na wato abin da Qur'ani ya babba mu labari. Qur'ani ya gaya mana wato Larabawan Maka suna bautawa mala'iku, shi yasa ma sai su sa masa sunan wani daga cikin mala'iku, su ce wannan ai sura ce ta mala'ika kaza. Aka tambaye su me yasa kuke bauta mala'ikun nan, sai su ce ai li yuqarribuna ila Allah. Ya fita daga sai Allah ta'ala ya ce la'anahu Allah, shi fa shedan ɗin nan Allah ya tsine masa, Allah ya la'ance shi, saboda Allah ya ce fakhruj innaka minas sagirina, fita kana cikin kaskantattu. To za mu ji rantsuwar da yi, don haka sai mu shirya a matsayinmu na 'ya'yan Adamu. Ubangiji ta'ala bayan ya la'ance shi wa ƙala sai ya ce la'attaki zanna, wallahi na yi rantsuwa sai na riƙi wani abu min ibadika daga bayinka nasiban mafaruda, wani rabo wanda yake abin yankowa, mafarudan ay maqtu'an ad'uhum ila da'ati, ce wallahi waɗannan bayin naka tunda dai akan babansu aka la'ance ni aka kore ni, wanda shi Iblis ɗaya ne daga cikin masu bautar Allah a cikin mala'iku. An ce a wasu ruwayoyin Iblis ya bauta wa Allah shekaru dubunnai bayan halittarsa, kuma yana tare da mala'iku, duk da'ad da mala'iku suke yi tare da Iblis ake yi. Turan da Allah ya halicci annabi Adam, ya ce da mala'iku su sujjada ga annabi Adam, fasajadal mala'ikatu kulluhum, gaba ɗaya mala'iku suka yi sujjada, amma illa Iblisa, sai Iblis lam yakun minas sajidin, shi bai kasance daga cikin masu sujjada ba. Illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirina. A wani gurin ce sai Iblis ya kafirce, ya girman kai, sai ya zama daga cikin kafirai. To a ranar da aka yi masa wannan la'antar, aka kore shi, saboda ya ce, aka ce me yasa ka ƙi yin sujjadar nan, tare da Ubangiji ya san dalili, amma tambaya ce ta bayyanarwa don kowa ya sani. Sai ya ce ai khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni ai na fi shi, shi a kiyasin Iblis madda wuta ta fita yumɓu, a gabansa aka haɗa yumɓu da ƙasar da aka jikin annabi Adamu, aka ce kun Adamu kuma ya zama Adamu, shi kuma gefen wuta da shi aka Iblis, sai yake ganin ai wuta ta fi wannan taɓo ɗin, da haka shi ne mafi girma. Shi ya lokacin da aka halice shi ba a ce mala'iku su yi masa sujjada ba, kuma ya ra'ayi yanzu a ce kamar shi ya wanda aka halitta, ai shi kamata ya tunda shi ne shugaban mala'iku a yanda yake jin kansa, shi a ce ku ku sujjada amma banda Iblis. Da haka sai ya ba kansa umarni. Kuma wannan yana nuna adalcin Allah, maimakon a tsine masa a la'ance shi a kore shi, sai aka tambaye shi me dalilin ka. Shi yasa aka ce duk wanda kaga yayi abu ko kai kana ganin abu ba daidai ba ne, ka tambaye shi, ba hujja bace, saboda umarnin Allah shine abun bi. Aka kore shi. To a ranar ne sai ya ce da Allah, wa qala la attakizanna, wallahi sai na riƙa min ibadika daga bayin nan naka nasiban sai ta haifo mace. To wannan macen za a ce ta gumaka ce, da haka duk abin da za ta haifa ba za a taɓa shi ba. Idan an tatsi nonon ma sai dai a zo a zuba wa gumaka kawai, a ce nasu ne, ba za a ci ba, ba za a hau ba, ba za a yi wani amfani da ita ba, kawai za a sake ta sasakai, na haka ta gumaka ce. To irin wannan ayar ba za a fiɗe dabba ba. Wasu kuma suka ce a'a, in dai li islahin lahami ne za a yi, kamar sabida ganin nama yi kyau za a yi, har ma aka ce a iya yin layyama da fiɗiyayyar dabba. Daga cikin waɗanda suka yadda za a yi da fiɗiyayyar dabba akwai Imam Malik. Suka ce idan an fiɗiye dabba to za a iya yin layya da ita, amma fiɗiyewar kai ya zama dan azabtarwa ko dan yin wata shaida ko dan wani abu wanda yake na ra'ayin mutum ko wani tsari na gargajiya, amma in dan islahin lahami ko lafiyar ita dabbar, to wannan ya halatta, shi ba canja halitta Allah ba ne. Amma manzon Allah sallama ya ga an ɗaɗara wani raƙumi wuta, irin abin nan da ake a sa ƙarfe a wuta Ai shaida a jikin dabba, manzo Allah ya ce Allah ya tsine wanda ya wannan abu. Da nassin hadisi yana Sahihu Muslim, yana Sunan Tirmidhi. Sannan kwale irin wanda ake tsuguna ka ci doya da wane ne, kaga alhamdulillah yanzu ilimi ya wadata, wanda ma duk suke da gadon irin wannan yanzu duk sun daina yi wa 'ya'yansu. Wanda ma ba su daina yi wa 'ya'yansu ba su sani wannan ba addini ba ne, al'ada ce kuma addini ya hana. An hana a haifi ɗa a ce za a masa fashin goshi ko kwale ko tsagu uku uku, tara tara, sha biyu biyu, irin ma ta ci barkatai za a ga akwai wanda ma kawai tsatsagawa ake. Gashi na rututu. Wannan duk yana cikin ziga shedan, ya ziga ku ya ce kakka ba al'adar iyayenku sai ka yi kai ma. Ɗan kai zo taro ya don fita daban, kai ba an maka ba sai ka yi kai ma, ita ziga ka. Sai rabu da wayannan malaman su ma a dangin nasu, musamman shi ma malamin da ya bayanin shi ma yana da shi, sai shi ma malamin ba gashi nan yana da nasa kwalan ba. Da haka shi ɗan ya ziga kai ce kakka fasa. Amma alhamdulillah kaga yanzu dai yawanci iyaye sun daina wa 'ya'yansu irin wannan kwalan, su tsuguna ka ci doya ne, su tsuguna ka ci shinkafa ne ko Alhaji Abba, eh gashi nan dai kala kala zaka gansu. To yanzu alhamdulillah da an daina. Masu yin askin ka me asirka a sawa shi sa ɗin, eh to gaskiya ba ni da wani bincike akan wannan, zan yi tawakkufi a nan sai na duba na gani, sai na ga mai malamai suka ci, zan ba da amsa insha Allah. Na'am. Eh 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 na ɗan siyasa. Na'am na'am na'am. Eh eh ya wuce wannan ai ba matsala, tunda ai kamar wannan ba wai cewa za a yi tsantsan haram bace, harka ce da ya je yayi wa ababun shubuha, tunda harkoki ne ka san su an musu tsarin albashi ba irin na kowa ba, da haka suna da albashi mai yawa, suna da allowances masu yawa wanda ko su za su iya tara musu kuɗin. Wannan kaga duk ababun shubuha yake, tunda ƙasa ce ta yadda ta yi doka. Eh, akwai? Eh
An fara ba su kuɗin kamfen.
Eh, na gane irin wannan kuɗin da abokai suke ɗan tatta.
Gwamnatin tarayya ai tana ba da
To ba dai dokar ƙasa ce ta yadda a bayar ba. To
Su ne suka cuce talakawa.
Na gane.
Zai fara rarrabawa nan.
To a koma a ci gaba da kamfen don a kuma zaɓar su. Na fahimta.
Shi dama kuɗinsa na albashi ya san adadin su.
Na'am. Na gane.
Wannan miliyoyi ne.
Na fahimta.
Ba miliyan 1 ba miliyan 2 ba.
Eh, a na fahimta. Na gane kuma yanzu. Eh, irin kamuka kwana ɗin nan ne. Eh, wato kuɗi ne wanda su 'yan siyasa suke rubda ciki a kansu. Yawan sun yi rubda ciki saboda suna ganin al'ummar da suka yunwatar, suka kishirwantar, su za a kuma watsa musu su kuma dangwalawa a kuma dawowa a ba su dama. Eh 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 sai ce zai ware wasu a hada a nema. Eh, ba matsala ya karɓa, amma in ya karɓa kai ya hada da nasa, sai ya musu wani guri daban. Kamar misali in a gurin hada-hadaka ne, sai ka ce ka sai kaya kaza za a dinga siyarwa, amma wannan kayan ka san na kuɗi kaza ne, wannan kada kuɗin ka su haɗe da su. Saboda dalilin da ya sa malamai suke halatta irin wannan, idan ba kai ba zai je kuma ya yi wani abun wanda shi kuma tsantsar kafirci ne. To shine dalili. Kai da kake da harkokin da za ka iya yin su da halak, to gwara a yi amfani da kuɗin ta hanyar halak. Wataƙila ka ɗauko wani ya samu aikin yi, wataƙila ka ɗauko wani a taimaka wa rayuwarsa. Wannan mutum zai iya yin wannan, amma ya ɗauke su ya juya ya haɗa da kuɗinsa, wannan ɗin shi ma wa'insu malaman suna ganin ba laifi ba ne, saboda ba laifinka ba ne, kuma ba kuɗi ne wanda reality ya nuna maka wannan haram ɗin ce zahiri.
Asara ba za ta yi.
A ba za ta shafe ka ba, a wannan asara da za ta shafe ka. Eh.
Ba mu sai da samu kuɗinsa.
Eh.
Sai ce zai ba mu misali, zai ba miliyan 1.
Na gane.
Yawa. Kai ne magana Sai da samu kuɗin, amma dai ɗan siyasa ne.
Eh, kawai a karɓa a samu wani wanda yake yana haka haka zai tuntsura, sai a tallafa masa a ɗauko shi ya juya a samu tare da shi. Wannan ba matsala. Dalili na biyu, malamai suna cewa al'aslu fil ashiya al'ibaha. Ita wannan ƙa'idar asali a cikin komai a shari'a shine halacci, sai dai idan wani mani'i shar'i ya zo ya ce kada a yi. Duk wata mu'amala tana halatta, amma idan an samu wani nassi ƙarara da ya ce ba za a yi ba, wannan sai a hana. To ita wannan an gina abin ne a bisa zato, ana zaton tun da yana kaza yana kaza gashi. Ai nan mun yi magana akan kuɗin karuwa ko da ɓarawo da karuwa da ɗan duba boka wanda yake bokanci, an riga an sani ba shi da wata sana'a sai wannan. In ya ba da kuɗi bala a ci ba, hulwanil kahin da maharul bagi da ire-iren wannan, wannan shine karara. Amma wannan mu'amala da shubuha ta shiga ciki da wani abu na alag da waye, wannan kawai kada idra'i na zato ya fada kan mutum, kawai a rufe wannan ƙofar, ai mu'amala da shi cikin salama kawai, ba wani laifi da Allah zai kama ka da shi. Wannan duk abin da yake yi na laifi, wannan tsakaninku da shi shine nasiha. Wani a dinga yi ana jin tsoron Allah a harkokin nan. Talakawa suna cikin wani hali, gashi Allah ya ba ku dukiyoyi masu yawa, ku dinga ƙoƙari kuna yin abin da zai taimaki al'umma. Ka irin waɗannan nasihohin su za a dinga ɗora su, kuma a dinga gaya musu matasa suna nan ba su da aikin yi, dinga taimaka ana yin ƙananan kamfanonuwa na cikin unguwa, kamar gidajen fiya wata ko ɗan yin gurin kaza, 'yan masana'antu a zai a sai wani kango ko wani gida, yaran unguwa wanda za su je makaranta su dawo su samu aikin yi a wajen, ko inda suka fara manyantan ma. To ire-iren wannan nasiyoyin za a dinga musu. A magana kuɗi in sun je sun kawo su baka kaci, in ma juyawa suka ce ka yi ku haɗu a juya, wannan ba shi da wata matsala ƙwarai da gaske. Allah ya mana tawfiki. To shedan ya ci gaba da cewa fala yughayyirunna khalq Allah, ya ce wallahi sai sun canja halitta Allah. Asalan malamai suka ce sai sun canja halatta koma haram, haram ta koma halal. Duk wannan yana daga abin da shedan yake sa mutane suke yi. Wa man yattakizi shaytana waliyan, to wannan shi kuma magana Allah ce. Sai Ubangiji ya ce kaga duk wanda ya riƙi shedan a matsayin majibincin lamarinsa, shi yake sa shi, shi yake hana shi, min dunillahi, kuma bayan Allah, baya jin magana Allah, baya jin maganar manzon Allah sallama, faqad khasira khusranan mubina. Allah ya ce ya taɓe taɓewa bayyananniya, yayi asara asara wadda take bayyananniya. Sai Allah ya ce ya iduhu, shi fa shedan kullun alƙawari yake wa mabiyansa, ina gaya musu za ku yi tsawon rai. Me tuba? Ai za ka tuba, ka bari sai ka kusa mutuwa kawai sai ka tuba. Shine ya iduhum wa yumannihim, yana ta sa musu buri, yana musu alƙawarin dadewa a duniya, kuma yana ƙara musu wasu burukan. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Allah ya ce ba komai kuma shaytan yake musu alƙawari ba sai rudani kawai, rudi ne kawai, gurur, ba tabbataccen al'amari ba ne. Sai Allah ya ce ula'ika, kaga wa'annan wa'anda suka bi shaytan ɗin nan, ma'awahum jahannam. Allah ya ce wallahi makomarsu ita ce wutar jahannam. Allah ya kare mu. Wala yajiduna anha mahisa, wallahi ba za su samu mabaudar da za su bauɗe wutar jahannama ba. Ko kowa ya kauce an cece shi, irin wa'annan wallahi sai sun shige ta, inji Allah. Sai Allah ya ce wallazina amanu, kaga wa'anda suka yi imani da Allah wa amilus salihati, suka tsaya suka yi aiki na ƙwarai, sanudkiluhum jannatin, su kuma da sannu su yi haƙuri, za mu shigar da su aljannatan da tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma su ababan dawwamawa da rayuwa ne a cikinta abadan. Allah ya ce har abada ba za su fito ba. Allah ya rabotar da mu. Sai Allah ya ce shi kuma wannan wa'adallahi haqqo, alƙawarin Allah ne na gaskiya, ba irin alƙawarin shedan na ƙarya ba. Wannan alƙawarin Allah ne na gaskiya. Sai Allah ya ce wa man asdaqu minallahi qila, waye kwaɗe da ya kai Allah gaskiyar zance? Babu. Istifhami ne bi ma'anar taqrir, ai la ahada asdaqu minallahi, ba wani ɗaya da ya kai Allah gaskiyar zance. Yanda Allah ya faɗa ɗin nan, duk wanda ya imani ya aikata aiki na ƙwarai zan shigar da shi aljanna kuma ya dawoma, wannan tabbas ne. Allah mun gode maka.
Allah ka rabautar da mu, Allah ka sanya mu daga ahlul janna, kai mana tsari da wutarka. Za mu tashi laisa bi amaniyikum in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Ina so in ƙara yin tambayi dai akan lamarin addu'a in mun gama karatu. Wato yana daga wato muhimmin al'amari da a yanzu za a kula da shi shine lamarin addu'a. Kuma irin wa'annan mahallai, wuraren wa'azi, wuraren nasiha, wuraren karatu, lokacin da aka gama karatun Qur'ani, lokacin da aka gama sallah, ka mai da hankali ka roƙi Allah. Wallahi 'yan uwa, duk wannan ƙurar da muke ciki ta wannan duniyar, babu abin da zai fitar da mu in ba na cewa addu'a ba. A daina wasa da addu'a, a daina wasa da addu'a, a kula da ita. Har yara su ma a koya musu, ko sallah suka yi, a muhimmanta musu zama su ɗaga hannu su roƙi Allah. Ubangijin rahama, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka yi mana afuwa. Iyayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu afuwa, ka yi musu sakayya da mafificin alkhairinka. Hidima da ɗawainiyar da suka yi da rayuwarmu, Allah ka yi musu tagomashi da gidan rahamarka. Wanda suke rayu kuma iyayen namu, Allah ka raba mu da su lafiya, ka sa su yi kyakkyawan ƙarshe da mu baki ɗaya. Zurriyar da Allah ya ba mu da 'ya'yan musulmi gaba ɗaya, Allah ka yi musu albarka. Allah ka shirya mana zuri'a, ka ɗora su akan hanya madaidaiciya. Kowannen mu, ubangijin rahama, kana kallon mu, kana sane da halin da muke ciki, kana tare da mu a wannan guri da muke wannan karatu. Kowa ka san damuwarsa, Allah ka tafiyar masa da ita. Ubangiji ka san bukatunmu, kowa ka san abin da ya sa a gaba a rayuwarsa, Allah ka taimaka masa. Harkoki na nema kowa Allah ka sanya masa albarka. Allah ka ƙara buɗi, ka sa albarka a cikin neman kowa. Allah ka tsare dukiyoyi, ka raba asara da dukkanin abin da zai tashi hankulanmu. 'Yan kasuwa, 'yan ƙwadago, ma'aikatan gwamnati, kowa Allah ka sa albarka a cikin rayuwarsa. Bukace-bukacenmu kuma na baɗini wanda tsakaninmu ne da kai, Allah ka sani, Allah ka biya mana, Allah ka daɗa taimaka mana, Allah ka daɗa taimaka mana, Allah ka daɗa taimaka mana, Allah ka taimaka wa masu taimaka mana, masu agaza mana a cikin waɗannan da'awoyi da muke yi a cikin harkar wannan hidima ta addini, Allah ka yi musu sakayya da alkhairi. Ubangiji Allah ka jibanci al'amuran mu, ka jibanci al'amuran su, Allah ka tsare mu ka samu gama lafiya. Ubangiji Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ranar barin duniyar mu Allah ka sa ta zama ranar farin ciki gare mu. Allah ka samu bar duniya cikin imani. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana.